Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema da Allah a yi min partagen bidiyon nan, a yi min liking bidiyon nan. Ni na wa analysis ne, ban ce na wani ba, na wa analysis ne. Yan uwa, ina ganin wasu yan uwa suna murna waɗanda ga ganin cewa wai ba su da daɗi da Najeriya, wai Amurka ta ce za ta kawo ma Najeriya hari. To, ni abin da nake so mu fahimta, Najeriya da Niger uwa ɗai uba ɗaya muke, na ɗai kenan. Magana ta biyu, wannan kuma ba faɗan Najeriya ba ce. Ba faɗan Najeriya ba ce. Najeriya wadda Tinubu ya ɗauka Najeriya can ne kudu, nan arewa, yadda ka san kana Nijar hakan nan kana arewa. Abu da nake so in gaya muku, wannan kada ku ɗauki faɗa wai Najeriya ce za a kai ma wannan faɗa, ba faɗan Najeriya ba ce. Duk arzikin da ka sani na ƙasa wanda Amurka ka so ko Faransa ka so, duk ƙasashen Europe abin da suke so a Najeriya ga hannunsu yake. Waɗanda suka hana masu abin da suke so su ne ƙasar Nijar da Burkina Faso da Mali. Su ne suka hana ma waɗannan Turawa abin da suke so. Kamar ka ɗauki example, yanzu in ka dibo nan ka taho Mali, a ƙasar Murtani nan tun daga Ikaran aka ɗauko kayan hwaɗa, sai in ce Europe gaba da kayan hwaɗa su biyo ta Ikaran, a ɗauko da sunan Ikaran aka shigo da su ta Murtani a zo a yaƙi Mali. To wannan irin da ce ake son a haƙa wajen. Amurka tana neman hanyar da za ta shigowa da makamanta waɗanda za a yaƙen ƙasashen nan namu nan haka, Burkina Faso, Niger, Mali. Kada ku dibi cewa wai a da Najeriya ake faɗa, wallahi ba faɗan Najeriya ba ce. Mu sa hankali, mu yi aiki da hankalinmu. Babu abin da yau Amurka ga ga Najeriya wanda ba ta samu. Babu abin da Amurka za ta cewa za ta yi Najeriya wanda aka hana mata. Amurka tana cikin Najeriya, tana cikin hannun Amurka, yanda suke so haka za su yi. Ba da Amurka ake ba, da ƙasashenmu aka so a yi wannan waɗan. Wannan ta duk abin da kuka jin ana yi, ku sani kaya in sun shigo ba da Najeriya za a faɗa da su ba, arewacin Najeriya ne da mu za a yaƙa. Tana ganin yanzu abin da Faransa ka ɗauka arewacin Najeriya, Faransa ta yi kace-kace cikin arewacin Najeriya, tana dibin ta hanyar da ita ma za ta shigo ta zo ta ɗebi nata rabo tsakanin arewacin Najeriya da cikin wajen ƙasashenmu, a kawo muna hari, a yamutsa mana ƙasashe su kwashi abin da suke so. Wannan objective nasu ya daɗe, ba na yanzu ba ne. Amurka za ta unhwani da abun da za ta aiki da abun da nan zuwa shekara 10 zai iya faruwa. Za su shirye shi tun yanzu nan. To Ubangiji Allah, muna roƙo Allah ya tsare mu ga waɗannan shiri nasu duka, dan kada mu dan Niger wai yayi murna cewa wai za a kama Najeriya hari bata shahe su ba. Da kaji an ce an kawo ma Najeriya hari, arewacin Najeriya ne aka kama hari. Arewacin Najeriya, abin da shahe arewacin Najeriya zai shahe mu. Dan haka wannan sanarwar da aka ce shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, gwamnatin Niger ta yi, pardon, wannan sanarwa da aka ce gwamnatin Niger ta yi, in gaskiya ne, dan ban da shaida, in gaskiya ne sun yi wannan sanarwa, to sun yi daidai abin da ake yi. Kuma bayan sun haɗi, muna so Ubangijin Allah ya sa sun tanada abubuwan kammala wannan abin, in Allah Ubangiji Allah ya tsare in ya faru. Mu ce suna da kayan aikin da za su aikata abin da sun ka faɗi. Dan ƙasa Amurka ƙasa ce matsoraciya, ba wai tsoron haɗa ba, ita tsoron magana gare ta, ba kamar irin Faransa bace mai arrogant. Ƙasar Faransa suna da tsoron magana, duk abin da magana za ta yawa akan shi ba su san su. In ma za su yi faɗa, a ƙarƙashin wasu na za su laɓewa su yi. Kenan idan aka ce an masu abu guda wanda duniya za ta faɗi, to za su iya su ɗan jayi. Saboda haka muna roƙon Allah Ubangiji ya tsare ƙasashenmu, kada mu sa cewa wai da Najeriya za a faɗa, wallahi da mu ne za a wannan faɗan. Muna roƙon Allah ya tsare. Suna dibi duk ta hanyar da za su yi na su shigo da ƙasashe. Na ji ban shaida ba an ce Chad sun rufe iyakarsu da Najeriya. Duka wannan magana su ba suna da labarin abin da ake ciki. Da haka ƴan uwa, Allah dai Ubangiji ya tsare, ba mu addu'a wannan ranar ta zo, amma muna roƙon Allah Ubangiji ya sa shugabannin mu su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki wanda za su tar waɗannan abubuwan. Salamu alaikum.